نحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan ka jama'a masu kallo da sauraron Wisal Hausa TV a ko'ina kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ahlul Baiti, shirin da a cikin shi mukan tattauna akan wannan gida mai albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin sanin masu dangantuwa zuwa ga wannan gida, musan tarihinsu, musan falalarsu da darajarsu, kuma musan haƙoƙinsu da ke rataye a wuyan wannan al'umma tamu ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka saba, mukan gayyato malamai a masana tarihi domin su yi mana fashin baki akan tarihin waɗannan bayan Allah masu tarin albarka. A yau ma kamar kullum muna tare da ɗaya daga cikin baƙinmu da ya saba bayyana a cikin wannan shiri, shine Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud. Malam Abdulrahman, muna sake maka maraba lale da shigowa zauren shirinmu na Ahlul Baiti.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah. A masu kallon mu, kamar yadda muka sani dai, Malam Abdulrahman ba bako ba ne a cikin wannan shiri namu, ya saba bayyana a koda yaushe, kuma shi malami ne mai nazari da bincike akan tarihin addinin Musulunci a matakin digiri na uku, wato PhD kenan, a Jami'ar Musulunci da ke garin Madina, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Abdulrahman, a cikin shirinmu da ya gabata mun ɗauko bayani ne akan wata daga cikin uwar muminai, ko kuma ce ɗaya daga cikin uwayen muminai, ita ce Zainab binti Jahsh radiyallahu anha. Kamar yadda a baya mun ɗauko tarihin sauran iyayen muminai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a yau ma za mu dasa ne da bayani akan wata daga cikin waɗannan iyaye namu masu albarka, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce Zainab bintu Khuzaima. Za mu so mu ji ita ma cikakken sunanta da nasabarta da kuma sauran abin da ya shafi bayani dangane da wace ce ita.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Zainab bintu Khuzaima wato ɗaya ce cikin wato mata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta fito ne daga kabilar da aka fi sani da Banu Hilal, wadda kabila ce shahararriya sananniya a har wannan zamanin da muke ciki. A wannan kabila wani ɓangare ne na cikin wato kabilar Hawazin, wanda ita kuma kabilar Hawazin, wato kabilar Hawazin akwai kabilu haka a da suka suka yi reshi daga cikinta.
suka reshen
To kabilar Banu Hilal tana ciki, wanda ita kuma Hawazin sun fito ne daga Banu Khasafa ibn Qais ibn Ailan. A Qais ibn Ailan kuma mun san wato ɗa ne ga Mudar. Mudar kuma ɗaya daga cikin wato kakan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
To wannan baiwa Allah daga wannan kabilar ta fito. To kabilar Qais, kabilar Banu Hilal, wadda kuma tana kaiwa har ga Qais ibn Ailan, wanda dan uwa ne ga Ilyas. Tana kaiwa ga Qais Ailan, wanda Qais Ailan dan uwa ne ga Ilyas ibn Mudar. Ilyas bin Mudar kuma musan kakan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wajejen wato 16. Ana Mudar kakan annabi sallallahu alaihi wasallam na sha wajejen 17 kenan. A nan wannan baiwa Allah take haɗuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani abin da ya shafi wato nasabar ta kenan, eh.
nasabar ta
Wannan baiwa Allah a mazaunin wannan kabila, kamar da yadda aka sani galibi a abin da Larabawa suke cewa Najid ne. In suka ce Najid, yana fara tun daga wato Ta'if har wato abin da ya shiga wani ɓangare na Iraki da sauransu. Ma'ana suka ce Najid, abu ne mai faɗi sosai. Ibn Khaldun a littafin shi Muqaddima ya yi bayanin duk waɗannan irin sunaye Najid. In aka ce Najid, mai ake nufi? Sarawat, menene menene.
Tihama da ake cewa.
Yawa.
Da Hijaz da sauran.
Hijaz, duk ya yi bayani. To Najid tana wato kaiwa har wajejen abin da ya nufi wato Iraq, kuma tana farawa ne daga wani yanki na Ta'if. To a Najid mazaunin wannan kabila yake.
Su Banu Hilal kenan.
Su Banu Hilal kenan. Ka ce ba mazaunin garin Makka ba ne. A ita wannan Zainab bintu Khuzaima ta kasance daga wannan wato kabila ta Banu Hilal. Mana ita ma Adnaniya ce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Adnani. Wannan kaɗan dai abin da ya shafi ita wannan baiwa Allah kenan.
Na'am. To kamar abin da ya shafi alkunyar ta ko laƙabi, kamar yadda muka sani Larabawa mutane ne masu abin nan yawan yin alkunya da kuma laƙabi. Ko akwai wani alkunya ko wani laƙabi da ta shahara da shi?
Ita ma dai wannan baiwa Allah, kamar wadda ta gabace ta, ba wani abin da tarihi ya wato kiyaye mana na alkunyar da ake mata. Tana iya yiwa akwai, amma dai a tarihance ba mu da wata madogara da za mu ce ga irin wato alkunyar da ake mata, sai dai lakabin kamar yadda ka faɗa. Shi ma dai lakabin irin na yar uwarta ce ta gabata, wato Zainab bintu Jahsh. Ita ma din ne ana kiranta da Ummul Masakin ne. Wanda in ka duba ka ga waccan me yasa aka sa mata, ga wannan ma kawai cikin sauƙi zaka fahimci me yasa aka sa mata wannan suna, wato yawan kyautatawa da kuma ta'atufi da nuna ƙauna da suke wa miskinai da taimaka musu yasa aka sa mata wannan suna. Wannan shine lakabin da ta shahara da shi, Zainab Ummul Masakin.
Masakin. Gashi kuma ita ma Zainab kamar waccan.
Kamar waccan, eh.
Ma'ana sun yi ittifaki kenan a suna da kuma Laƙabi.
Da kuma aiki. Ba maki ina sunan Zainab yana da alaƙa, yana da wani abu na musamman ne da Da yasa duk masu irin waɗannan sunaye sukan zo da irin waɗannan siffofin.
Gaskiya ne. To masha Allah. To Allah ya saka da alkhairi, Malam Abdulrahman. Sai abin da ya shafi tasowar ita wannan uwa tamu da kuma abin da ya shafi gidansu, ma'ana iyayenta kenan da suka haife ta. Ko akwai wani ƙarin haske da zaka mana dangane da yanayin tasowarta da kuma irin gidan da ta taso a ciki?
To yanayin gidan da taso, ƙarin bayan da zamu iya yi shine wato ita Zainab bintu Khuzaima yar uwa ce ga Maimuna bintul Harith, ɗaya daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamu zo mu magana da ita nan gaba.
Ita ma ana ce mata Alhilaliya.
Alhilaliya. To yan uwa ne, sai dai yan uwa ne ta wajen uwa ba ta wajen uba ba. Saboda kaga Zainab bintu Khuzaima yar uwa ce ga Maimuna bintul Harith, kuma ita Maimuna bintul Harith ai mun san yar uwa ce ga Lubaba bintul Harith, Mahaifiyar su Abdullahi bin Abbas, su Al-Fadl ibn Abbas.
Harith. Al-Fadl kenan.
Aiwa, Ummul Fadl kenan. Wanda duk wanda ya san tarihi, ya karanta tarihin sira, zai ci karo da abubuwa da irin wato wannan baiwa Allah ta yi.
Ma'ana dai su wani dangi ne da Allah ya albarkace su da ƙulla auratayya da dangin manzon Allah.
Dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Sannan kuma kaga ga waccan ɗaya yar uwar tasu wadda take yar uwa ce ko kuma uwa ce ga su Khalid ibn Walid, haka da sauransu. Ga Asma bintu Umais, ita ma da ana cewa suna da alaka da abin da ya shafi wato mahaifiyar di. In kuma ka dubi duk waɗannan yan uwa nata, za ka samu su ma dai duk inda suka yi aure wato gida ne babba. Aga Asma bintu Umais asali matar Ja'far ce, ibn Abi Talib.
Ja'far bin
Daga baya bayan ya rasu ta aure Sayyidina Abubakar, daga baya kuma Sayyidina Ali ya aure ta.
Abi Talib.
Eh, shi ma wancan Khalid ibn Walid wanda mahaifiyar shi ce yar uwar waɗannan wannan din. Ka Khalid ibn Walid ya fito daga Banu Makhzum.
Banu Makhzum.
Banu Makhzum.
Walid ibn al-Mughira.
Eh, Walid ibn al-Mughira kaga kuma wani babba ne a cikin wato manyan mutanen Makka.
Ƙwarai da gaske. Kusa ne shi ma mai zaman kanshi.
Kusa ne mai zaman kanshi.
Sosai.
Wannan zai nuna ma wato girman daraja da gidan sai ke da shi.
Tunda a tsarin Balarabe baya aure barkatai kamar yadda wasu kan yi. Duk auren da zai yi yana duba inda mutuncin shi zai gidan asali yayi.
Yana duba gidan asali, Wani tsantsatso wanda yake tatacce kenan.
Tatacce wanda wani abu na aibi ko wani abu ba zai shafe shi ko ya shafi 'ya'yan shi ta dalilin wannan auren ba.
Sosai. Na'am.
To wannan zai ƙara fito ma da yanayin yadda wato gidan nasa yake. Abin da kuma ya shafi tarbiyyarta, dan wannan abin da muka faɗa kawai ya isa nuna ma yadda take.
Gaskiya ne.
Ba zai yiwu kabila irin ta Banu Hashim masu ji da kansu, masu wannan kabila ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai nemi aure a gidan da bai da wannan ba.
Ƙwarai da gaske.
Eh, haka nan ko su kabilar Banu Makhzum din, a al'adar Balarabe san ba zai taɓa yadda irin wannan kuskuren ba. Haka ta yi tashi, ta yi wato tashi na tarbiyya mai wannan sosai. Ta samu kulawa da iyayenta, kuma gida ne babba, shi yasa kuma kowa yake fatan ya ga cewa ya samu wata a cikin wannan ɗin ya aura.
Ya haɗa ya haɗa dangantaka da su, na'am.
Al-Abbas ya auri Lubaba Ummul Fadl. Ita Zainab bintu Khuzaima, kamar yadda za mu gani a mazajenta, ita ma suna dai da alaka da Banu Hashim din ne wanda ta aura.
Na'am.
Hakanan ga waccan Asma bintu Umais, ita ma dai suna da alaka da Banu Hashim. Wannan dai yana nuna ma kyan irin wannan gida da suke da shi, wanda ya sa irin waɗannan manyan gidaje suke ƙoƙarin su ga cewa sun haɗa alaƙa da su.
Na'am. Na'am. To alhamdulillah, sai mu tsallaka zuwa ga wata gaba muhimmiya ita ma a cikin rayuwar ita wannan uwa ta mai albarka, shine abin da ya shafi ainihin aure da ta yi. Shi ita ma kamar yadda muka sani ta yi aure kafin ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko yaya tarihin shi wannan aure na ta kasance, waye mijinta, kuma yaya al'amarin ya gudana?
To akwai saɓani tsakanin malaman tarihi game da waye ya aure ta kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wasu sukan ce farko ta auri At-Tufail ibn al-Harith, wanda dan uwa ne ga Ubaidah ibn al-Harith. To bayan ta aure shi suka rabu, sai shi Ubaidah ibn al-Harith sai aure ta.
Na'am.
Wasu masu faɗan irin wannan suna cewa daga Ubaidah ibn al-Harith ne shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta.
Shi Ubaida shine ɗaya daga cikin wanda suka yi shahada din na a yaƙin Uhudu.
Yaƙin Badar ne.
Yaƙin Badar kai, na'am, da aka yi wannan mubaraza, fito na fito da aka yi.
Eh, mubaraza su ne farko farko wanda suka fara fitowa da shi da Sayyidina Ali da Hamza ibn Abdul Muttalib, suka fito suka tari Shaiba da Utba da kuma Al-Walid ibn Utba, wanda Sayyidina Ali da Hamza suka kashe waɗanda suka yi gaba da gaba da su.
Na'am, Allahu akbar. Da Hamza. Na'am. Na'am.
Su kuma waɗannan suka ji wa juna ciwo, wato shi da Utba kenan.
Na'am.
Kowa ya ji wa kowa. Sayyidina Ali suka karasa Utba, suka ɗau wannan suka tafi da shi. Shi ma dai ba a kai wani lokaci ba, don ko Madina ba a karasa ba bayan yaƙin Badar.
Allah ya mishi rasuwa.
Shi ma ya ce ga garinku, ya yi shahada.
Allah sarki. Na'am.
To wannan shi ne mijinta. Wasu kuma suna cewa a'a, mijinta shine Abdullahi bin Jahsh. Masu ma wannan magana suna ganin kamar Abdullahi bin Jahsh ne kawai ya aure ta.
Na'am.
Shine mijinta bayan ya yi shahada, shi ma ga shahada ya yi, inda a yaƙin Uhud shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wato ajalinsa, ya yi shahada.
Eh. A Uhud. Na'am.
Wasu na cewa shi ne ya aure ta, kuma bayan ya yi shahada sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta.
Na'am.
Wanda duk dai ka duba ba zai tana iya yiwa dukan ne, tana yiwa kuma ko ma menene dai, yana ƙara nuna ma dai wace irin mata ce wannan.
Gaskiya ne, tunda irin waɗannan mutanen waɗanda suke manya, 'yan asali wanda suka fito daga manyan ƙabilu, a ce sun aure ta, lalle wannan yana nuna ita ma irin asalin da ta fito daga gare shi, na'am.
Ita ma tana da asali sosai tabbas.
Ƙwarai da gaske.
Wannan abin da ya shafi wannan kenan. Muna iya haɗa kan waɗannan maganganu.
Na'am.
Tana iya wa ta auri At-Tufail ibn al-Harith da farko, daga baya Ubaydah ibn al-Harith ya aure ta, da ya shahada sai Abdullahi bin Jahsh ya aure ta, sannan da ya shahada sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk zai iya yiwa.
Gaskiya ne, tunda ba abu ba ne da zai zama akwai cin karo a tsakani.
Babu cin karo a ciki.
Ƙwarai. Tunda kaga shi Ubaida ya riga Abdullahi bin Jahash yin shahada.
Da ga shahada da kusan abin da ya kai kusan shekara ɗaya.
Ƙwarai da gaske sosai. To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. To sai kuma wani abu shi ma wanda ya gudana a rayuwarta wanda ya zama wata lamba yabo Lambar yabo a gare ta, abin alfahari wanda duk sanda aka ambace ta kusan shine abu na farko ko kuma wata daraja ta farko da ake fara tunawa dangane da al'amarinta, shine aurenta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma yaya wannan al'amari ya kasance, a wani lokaci kuma wannan aure na ta gudana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. Wato bayan Zainab bint Khuzaima ta gama iddata daga mijinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi ta kuma ya aure ta.
Na'am.
Yaushe aka yi auren wannan ma da saɓani. Mafi yawa dai suna cewa an yi auren nan ne a shekara ta 4 bayan hijira.
Na'am.
Haka wasu ke faɗa, shekara ta 4 ko kuma shekara ta 3, afwan, shekara ta 3 bayan hijira.
Na'am.
Suna cewa a Ramadan shekara ta 3 bayan hijira aka yi wannan auren. Yaushe ta rasu ko kuma zamanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa yaushe ne, wannan shi ma akwai saɓani akan shi. Kasancewar rayuwarta da Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗan ce, shi yasa babu wasu bayanai cikakku game da yanayin rayuwarta haka da sauransu da suke da yawa sosai.
Ma'ana ba ta yi tsawon kwana ba ita, tun a rayuwar manzon sallam ta rasu.
Tun a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta rasu, ba ta yi tsawon kwana ba.
Na'am, za mu zo ko da yake za mu zo mu ji bayani akan rasuwarta a wani lokaci ya kasance.
Eh.
Na'am. To sai dai kafin nan mun yi akwai wata gaba da ya kamata a ce ita ma mun taɓo ta kusan ma kafin mu zo magana aurenta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine batun a shiganta musulunci. A wace shekara ne, a wani lokaci ne Allah subhanahu ta'ala ya albarkace ta da karɓan addinin musulunci?
To babu wani wata ruwaya wanda ta fito karara ta nuna lokacin da ta karɓi musulunci.
Na'am.
Amma in ka dubi wasu abubuwa haka, za ka iya wato gane cewa tana cikin farko farko wanda suka karɓi musulunci.
Na'am.
Kaga kamar misali wanda ake cewa su ne mazajen ta, Ubayyah ibn al-Harith, suna cikin farko farko wanda suka karɓi musulunci.
Ƙwarai.
Irin su Abdullahi bin Jahsh din ma, in mun ɗau wacce magana take cewa kamar shi kaɗai ne mijinta, shi bana cikin farko farko wanda suka karɓi musulunci.
Sosai.
Kuma in ka duba duk waɗannan 'yan uwan nata, su Lubaba da su Asma bintu Umais, sun karɓi musulunci ne tun daga farko. Kaga Asma bintu Umais ma ai har hijira ta yi tare da mijinta zuwa garin Habasha.
Ƙwarai.
Kuma akwai wata shaida da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi waɗannan matan gaba ɗaya, ke cewa waɗannan al-akhawat na mu'minat, mu'minai ne.
Masha Allah.
Mana ba wai yana faɗa ba da labari cewa mu'minai ba ne, a'a, kowa ya san mu'minai ne tunda suna sun imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato imanin su haƙiƙanin imani ne.
Allahu akbar.
Wannan duk zai iya nuna mana cewa ta karɓi musulunci kusan tun farkon musulunci kenan tare da sauran 'yan uwan nata.
Na'am.
Ba da wata ruwaya ƙarara da ta yi bayani akan haka.
Ta haddade shekara ko kuma lokacin da ta abin nan.
Ko kuma shekara, eh, ko lokaci, tabbas babu.
Na'am, to alhamdulillah. Na'am, to alhamdulillah Malam Abdulrahman, bari mu tsallaka zuwa ga wata gaba muhimmiya ita ma a cikin tarihin ita wannan uwa ta mai albarka, shine abin da ya shafi falaloli da darajoji da wannan uwa tamu take da shi. Za mu so ka ambata mana waɗannan falaloli da waɗannan darajoji nata.
Ita wato wannan uwa ta mu Zainab bint Khuzaima, wato tana da falaloli, duk wata falala da wata mata Annabi sallallahu alaihi wasallam take da shi, to wannan uwa ta mu tana da shi.
Na'am.
Haka duk wata falala da wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da ita, wannan uwa ta mu tana da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga duk wasu ayoyi da suka yi magana akan falalolin sahabbai da darajarsu da abin da Allah ta da musu, wannan baiwa Allah za ta shiga wato cikin sahun farko farkon waɗanda za su samu wannan abin.
Sahabbai. Na'am.
Ko kuma ka dawo falalolin da aka ambata mana na mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan baiwa Allah, wato wannan uwa ta mu kenan, za ta shiga cikin wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babban falalar da ta samu shine shigar ta cikin uwayen muminai.
Na'am.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma in ce Allah ta'ala yake faɗa wa azwajuhu ummahatuhum, wato duk mata Annabi sallallahu alaihi wasallam iyaye ne ga muminai.
Na'am. Na'am.
Kaga ta samu wannan falalar, kuma ta samu falalar shiga cikin ahlul baitin wannan gida, wanda da bata aure Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kila da ba za ta samu damar wato shiga samun wannan falala ba.
Na'am.
To amma ta aure Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ta shiga cikin wannan jeri na waɗannan Ahlul Baiti waɗanda suke da daraja ta musamman, kamar da yadda ya riga ya gabata a wajen bayani game da su waɗannan wato iyaye na muminai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure su kuma suka samu darajar zama da shi Wanda kuma za su samu darajar kasancewa tare da shi ranar kiyama a aljanna wadda ta fi kowace ɗaukaka. A dai duk wata daraja za ka iya tunowa ta sahabbai ko kuma darajar za ka iya tunowa ta mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya sa wato wannan baiwa Allah ta samu wannan darajar kenan. Wannan takriban a taƙaice kenan abin da za mu iya faɗa game da wannan ɗinta.
To ko akwai wani abin da aka rawaito, wasu hadisai da aka rawaito misali daga ita wannan uwa tamu wanda ta rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. Babu wasu hadisai da aka samu daga wannan baiwar Allah. Kuma dalili shine kasancewar ta riga Annabi sallallahu alaihi wasallam rasuwa. Kaga lokacin da Annabi ke da rai, a tun daga wato me suke cewa, kamar yadda wani ma ke cewa, wa man qasada al-bahra istaqalla as-sawaqiya, duk wanda ya nufi kogi a ba zai tsaya bin irin yan korama korama ba.
Gaskiya ne.
Eh, to tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan, kaga ba wanda zai
Tun da ga mai abun kai tsaye wurin shi za a
kai tsaye gunsa a wannan. Shi yasa wato ba ta da wata ruwaya ta hadisi ko ɗaya. Wani ta rasu ne a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kanshi yana da rai. Ba wata ruwaya da aka rawaito daga
To menene bayani dangane da batun rasuwarta? A wace shekara Allah subhanahu ta'ala ya karɓi rayuwarta?
Ta rasu ne a shekara ta 4 bayan wato hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu ruwayoyin kuma suna nuna wani abu a sabanin haka. Kuma zaman ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma kamar yadda na faɗa akwai saɓani. Amma dai duk abubuwan da aka ambato, abin da suna ma shine zaman bai wato ɗau wani lokaci mai tsayi ba.
Akai kimanin shekara nawa misali?
Ai bai kai shekara Har masu faɗan wato lokaci mai tsayi ba su kai shiga shekara ba.
Bai kai shekara ba, na'am.
Wasu na sa shi a wata 2, wasu na cewa wata 3 suka yi, wasu na cewa a'a, wata 8 ta yi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine lokaci mafi tsayi da aka ambata na zamanta tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana dai bata daɗe ba.
To lalle wannan ba zai rasa nasaba ba da kasantuwar abin da aka nakalto ma na tarihinta ya kasance ba shi da yawa sosai.
Bai da yawa sosai.
Saboda Allah subhanahu ta'ala bai mata tsawon rayuwa ba tare da manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah, kusan kamar yadda Larabawa ai sukan ce, yakfi min alqiladati ma ahata bil unuq.
Tabbas ka.
Ma'ana abin da ya zagaye wuya na daga sarƙa ya wadatar. Ko ba kawai kusan ya wannan abin da aka ambata, ina ga kusan ya haskaka mana mun ainihin ga irin rayuwa da ita wannan baiwa Allah, wannan uwa ta mu ta muminai, Nana Zainab bintu Khuzaima ta yi. Kuma ko a iya nan aka tsaya, na san insha Allah dai masu kallon mu da sauraron mu sun ji daɗin irin abin da aka bayyana, kuma sun samu haske dangane da wannan uwa ta mu baki ɗaya. To alhamdulillah, kusan ina ga kamar dama lokaci yayi da ya kamata a ce mun dakata mun je hutun rabin lokaci. Don haka a nan za mu ɗan dasa aya kaɗan, Malam Abdulrahman. Idan muka dawo insha Allah daga nan sai mu ɗaura ga wata kuma uwar tamu daga cikin uwayen muminai radiyallahu anhunna ajma'in. Masu kallon mu da sauraron mu, insha Allah za mu ɗan dakata kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci. Daga nan sai mu dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Don haka a dakace mu, muna dawowa ba da jimawa ba.